Matsalar ƙanƙancewar gaba, matsalar saurin inzali, matsalar ƙarancin maniyyi, matsalar rashin jin daɗi a lokacin kusantar iyali, matsalar raunin jiki, matsala ta rashin jin sha'awa ko rashin jin kuzari, ko matsala ta in ka yi jima'i jikinka ya riƙa ciwo, ka ji ba ka buƙatar mace ma ta taɓa ka bare ka ƙara komawa. Duk wannan kaɗan ne daga cikin matsalolin da istimna'i yake haifarwa. Ko da ka kai tsawon wane lokaci kana aikatawa, duk daɗewar da kai kana aikatawa, muddin ka daina, to insha Allahu albishir a gare ka, ana rabuwa da dukkan matsalolin da istimna'i, masturbation ko kuma zinar hannu yake haifarwa. In dai ka daina, insha Allahu za ka dawo tamkar wanda bai taɓa sanin mene ne masturbation ba. A baya mun yi bayani na magani wanda za a haɗa na gari a riƙa sha a shayi ba madara domin magance matsaloli na raunin jiki, matsalolin da suka danganci ƙwaƙwalwa ko matsaloli waɗanda suka zauna maka a mara. Muka ce mutum ya haɗa ya yi amfani da shi, sannan kuma muka yi alƙawari cewa akwai sauran fa'idojin wanda za a haɗa da zuma a sha da kuma wanda za a haɗa a riƙa shafawa a gaba. To alhamdulillahi, wannan fa'idar matsalolin istimna'i ne wanda za a haɗa da zuma a riƙa sha. Kuma kamar yadda na ambaci wasu matsaloli a farko, matsaloli ne da masturbation yake haifarwa, kuma kaɗan ne daga cikin matsalolin domin akwai tarin matsaltsalu bayan waɗannan. Amma in dai matsalolinka musamman waɗannan ne ko kuma su suka fi maka wahala wajen magancewa, ko kuma duk sauran matsalolin ka yi magani sun tafi, amma waɗannan suna nan domin suna daga cikin manyan matsaloli masu wahalar magani da masturbation yake haifarwa. Shi ne rashin jin daɗi lokacin kusantar iyali, ka ga za ka sadu da iyali amma ba za ka ji daɗi ba kwata-kwata sai ka zo yin inzali. Ka ga idan ka kawo sperm ɗin kaɗan ne zai fita. Ka ga idan ka kawo ba za ka iya ƙara jin sha'awa ka sake aikata kusantar iyalin ba. Ka ga ba ka sha'awar iyalinka. Ka ga gabanka ba shi da ƙarfi ya yi rauni. Ka ga gabanka in ya tashi ba ya tsayawa ya yi ƙarfi sosai, ko ka ga gabanka ya janye ya zama ƙarami kamar na yaro, ga shi da aurenka. To insha Allahu ƙarshen wahalarka ta zo, ka yi ƙoƙari wannan fa'idar ka haɗa ta ka yi amfani da ita. Bi'iznillahi ta'ala za ka rabu da waɗannan matsaloli. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda shida. Ga shi kowanne zan lissafa, sannan kamar kullum muna faɗa, idan babu abin rubutu a hannunka ka samu abin rubutu ka rubuta, domin abubuwa ne har guda shida, wala Allah wani ma ka ce baka san sunan shi ba. To duk abu ne mai sauƙi, za mu faɗi sunan shi da yanda za ka same shi da yanda za ka haɗa shi. Amma ka nemi abin rubutu ka rubuta, ko kuma ka yi saving na wannan bidiyon ta yanda in ka buƙaci ka ƙara saurara za ka iya sake dawowa ka sake sauraron shi. Abu na farko shi ne mutum zai samo kanumfari, cloves kenan, ko kuma ƙurunful ko ƙurnaful da Larabci. Mutum zai samo shi sai ya daka shi, sai ya ɗebi garin cokali babba guda ɗaya. Sannan abu na biyu, mutum zai samo kammun, ana ce da shi cumin seeds ko alkammun da Larabci. Mutum zai samo ƙaramin cokali guda biyu, ko kuma mutum ya yi amfani da babban cokali shi ma guda ɗaya. Sannan abu na uku, mutum zai samo citta, ginger kenan, ko zanjabil, alzanjabil da Larabci. Mutum zai samo teaspoon, ƙaramin cokali guda ɗaya. Sannan abu na huɗu, mutum zai samo fijil, radish seeds kenan, ko kuma buzurul fijil ko bazurul fijil. Mutum zai samo babban cokali guda ɗaya. Sannan abu na biyar, mutum zai samo garin habbatus sauda, cokali ɗaya babba, mutum shi zai samo. Sannan abu na shida, abu na ƙarshe shi ne mutum zai samo zuma tatacciya mai kyau. Kar ka samo dafaffen sukari ko a baka dafaffen sukari a ce zuma ne ka zo ka sha, ta sa maka ciwon ciki ko ta sa ka gudawa ko ka riƙa fitsari mai zafi da sauran matsaloli dai. Saboda wasu in aka ce a samo zuma sai a je a samo zuma mara kyau ba asal ba, ana son zuma asal ne, pure zuma. Ita mutum zai samo, za ka samo lita guda ɗaya. Yanda ake haɗa wannan zumar, in ka samo ta za ka ɗan samu wani kasko zan ce, ko tukunya haka dai, ko dai wani mazubi haka na ƙarfe wanda za ka iya zuba wannan zuma a ciki, sai ka ɗora ta akan wuta. Wutar ba wacce take ci sosai ba, sama-sama. Ka ɗan riƙa juyawa, in zumar ta yi ɗumi haka, ba in ta yi zafi ba, in ta ɗan yi ɗumi sai ka sauke, sai ka kawo wannan garurruka naka sai ka zuba a ciki, ka juya sosai sai ya haɗe sosai. Ka tabbatar ya haɗa jikinka, sai ka bari ya huce, ka kawo wani roba ko wani mazubi mai kyau sai ka zuba a ciki ka ajiye. Yanda ake amfani da shi, mutum ya riƙa cika babban cokali guda ɗaya, za ka sha da safe bayan ka karya ka ci abinci, za ka sha da yamma, za ka sha da daddare. Haka za ka riƙa sha har wannan haɗin da ka yi ya ƙare. Amma insha Allahu wannan haɗin in dai matsaloli ne da masturbation yake jawowa, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, rashin jin daɗi, rashin ƙarfin gaba, ka kawo gabanka ya kwanta ya ƙi tashi, ka kawo ruwan maniyyin da zai fita kaɗan, ciwon jiki, rashin kuzari, duka insha Allahu aka yi wannan za a samu biyan buƙata bi'iznillahi ta'ala. Sannan abu ɗaya ne ya rage, ko in ce abu biyu na wanda na yi alƙawari a layin magungunan istimna'i, shi ne wanda za a haɗa na ruwa a riƙa sha da kuma wanda za a haɗa a riƙa shafawa. Kuma su ma insha Allahu kamar yadda na yi alƙawari na kawo wannan, su ma sauran zan kawo su. Saboda haka in kana so ka sani mun ajiye wannan bayani na gaba, ka yi following na wannan channel. In ba za ka yi following ba, sunan wannan tasha ko kuma sunan wannan page Mai Jalalaini ko Dr. Mai Jalalaini, za ka iya dawowa bayan kwana 2 ka rubuta sunan, ka duba ɓangaren bidiyoyi ko ɓangaren abubuwan da aka yi posting, insha Allahu za ka ga wannan bayani. Waɗanda suke buƙatar magungunan mu haɗaɗɗu za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko su kira nambar waya kai tsaye. Sannan a kowane lokaci fa'idojin da muke baku fi sabilillahi ne, abin sadaka, a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.